Yadda za a ji yanzu akwai jawabin da iwa al'umma musulmi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. To abin da zan faɗa wa jama'a, ya kamata mu tsaya wa Allah. Waɗannan abubuwa da ake gani suna tasowa na musibobin nan, ba abin da ya kawo su illa saɓan Allah, saɓa wa Ubangiji da kuma rashin aiki da abin da Allah ya ce a yi aiki shi aka daina aiki da shi. Shi yasa yanzu muka shiga cikin wani yanayi mai ƙarfi, muka kasa hutawa a duniya. Da ainihin mu almajirai da malamai da malaman namu, dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce in kun bar kun saki amanar manzon Allah, to Allah zai ɗora a sharare a kan ku zama su ne shugabanninku. In dai kun bar sha'anin Allah, to Allah zai ɗora a shararu su zama su ne shugabanninku in an bar abin da Annabi ya faɗa. Amma in an riƙe gaskiya, to za a zauna lafiya. To amma kaga mu ba mu riƙe gaskiya ba, har abada mutum a cikin yaudara yake. Malami a cikin yaudara yake. Da can zamanin shugaba ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, idan mutum ya yi abu sai a mai da shi biri ko a mai da shi kura ko a mai da shi zaki ko a mai da shi wata halitta. Amma yanzu ma ba a daina ba. Zuciyar sai a mai da zuciyar mutum ta zama zuciyar kura, wani a mai da shi ya zama zuciyar jaki, wani a mai da shi ya zama zuciyar biri, wani a mai da shi ya zama zuciyar abin dawa.
To shehi, dangane da haka, wani jan hankali za wa al'umma game da haɗin kai don a samu ingantacciyar rayuwar duniya da lahira a wannan faɗin duniya ta?
Eh, abin ne ina da wuya yanzu, ina da wahala, sai dai ko mu haƙuri. Amma abin ya riga ya fantsame. Haɗin kai yana da wahala. A ce dai an haɗa kai an tafi sosai yana da wahala, kana ganin halin abin da ake ciki yanzu. Duk gaskiya an sake, sai dai mutum ga ɗimbin ilimin ya faɗa, to amma aikin ya gabas shi kuma yamma. Ga faɗin mun sani ɗin mu, amma faɗin mu ya gabas, ilimin ya ɗibga ya gabas, shi kuma mutum ya yamma. Yanzu abin da yake ma sa ake kamar zaman lafiya, to la ilaha illallah da ake yi. Ko ina ana la ilaha illallah, ana wa Annabi salati, to yana kawo zaman lafiya.
To malama Fahimsa, kin ji fa dattijai na gari, malamai, manyan malamai, yadda yake kaskantar da kansa, ya fi haka mai yake kaskantar da kansa wajen lafazin da yake ta faɗi. To da fatan Allah ba mu ikon ɗaukar duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.